To jama'a, wannan ƙwallon da kuke gani, na san mutane da dama sun san me ya faru a wannan wajen. Ɗan wasa Dean Huijsen ne ya je ƙoƙarin cire wannan ƙwallon, amma kuma bai samu ƙwallon yadda ya kamata ba, sai ya taɓa ɗan wasan, aka samo penalty, aka ci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To biyo bayan wannan abin da ɗan wasa Dean Huijsen ya yi, wato magoya baya sun yi abin da bai dace ba. Ya kamata magoya baya yanzu a ce mun kai matakin da wannan haƙurin, ko kuma in ce abubuwa da suka yi mana, mun cire shi a ranmu. Domin kuwa 'yan wasanmu na yanzu da muke musu ihu a yanzu da wasu abubuwa makamantan haka, sun yi mana ƙoƙari da ya kamata a ce mun daina musu ihu ma, ko da a ce kuwa an shiga wani yanayi a cikin tawagar, to ya kamata a ce ana ihun ƙara musu ƙwarin gwiwa ne. In ma za a yi ihun da za a nuna musu cewa lalle lalle fa sai sun dawo yin abin da ya dace, to ni ina ganin cewa aka yi so ɗaya so biyu, ina ganin abin ya isa haka. To biyo bayan ɗan wasa Dean Huijsen ya samo wannan penalty, ko kuma in ce ya yi wannan foul ɗin, aka ba da penalty ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, sannan kuma aka ci Real Madrid a wannan wasan. Magoya baya a Santiago Bernabeu ba tare da ɓata lokaci ba suka fara ihu ma ɗan wasa Dean Huijsen, suna yi masa ihu a dangane da wannan penalty da ya samo, ba su ji daɗin sa ba. So magana ta gaskiya, ina ganin cewa ya kai a ce yanzu Real Madrid mun cire wannan fishi da kuma abubuwan da 'yan wasan nan suka yi a baya, domin mun riga da mun sani. Ni musamman babban abun da laifi, ko kuma in ce babban alhaki da na ɗaura na laifi, ni na fi ɗaura akan Xabi Alonso. Na fi ɗaura laifuffukan akan Xabi Alonso. Domin tun da ya riga da ya samu matsaltsalu da 'yan wasannin nan, na san babu ta yadda za a yi 'yan wasan nan su dawo su buga masa wasa yadda ya kamata, su buga masa wasa yadda yake so. So magana ta gaskiya, kun ga shi da ya fara samo matsala da 'yan wasannin, dole shi za a ɗaura masa laifi. Yanzu ku dubi Arbeloa, ta ko ina yabon 'yan wasan yake. Shi karan kansa ɗan wasa Dean Huijsen, bayan an tashi a wasan jiya, Arbeloa ya magantu a kansa. Ya ce ɗan wasa Dean Huijsen ya kamata ya farin ciki da wannan wasan. Ya ce shi babban ɗan wasa ne, sannan kuma ya buga wasa mai matuƙar kyau. So ni na ganin cewa duk da cewa sun masa wannan ihun ne na ɗan lokaci, amma bai cancanci wannan ihun ba. Daga ƙarshe ɗan wasa Dean Huijsen ya buga full time a wannan wasan, sannan kuma ku dubi irin gudumawa da ya bayar a cikin fili. Ku dubi irin ƙoƙari da ya yi a cikin fili a wannan wasan, full time ya buga a wannan wasan. Kuma ya yi ƙoƙari, kowa ya san ya yi ƙoƙari. So wannan penalty ta riga ta zo ne, kuma za a iya alakanta shi ma da motsi da ɗan wasan yake yi a cikin fili. So daga ƙarshe dai muna ci gaba da yi wa tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid fatan nasara, da kuma ɗan wasa Dean Huijsen shi ma, da kowa da kowa ma muna musu fatan nasara. Allah ya sa mu dace.